Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Jama'a, na zo mana da labari ne akan kishi. Kishi kumallon mata. Wannan true life story ne ya faru. Akwai uwar gida da amarya. Mutum ne yana da matansa guda biyu. To ita uwar gidan gaskiya ta fito daga well known family. Ba zan kira sunan family su ba, amma na san sun san da labarin nan. Daga na faɗa sun san family su ne. Well known family. So tana nan, ita 'yar gata ce, an haife ta a cikin dukiya, amma sai Allah ya sa ta auri miji wanda bai da hali sosai. To domin ita tana da abun hawanta, tana dan jin daɗin rayuwanta. Mijin ya zo ya mata kishiya. Da ya mata kishiya, sai ita kishiyar bata haifu ba tukunya. Ita uwar gidan Allah ya sake bata rabo ta sake haifu akan 'ya'yan da take da shi. So tana zaune akan three seater tana shayar da 'yarta mama. Sai kusa akwai wani wasa da uwa da ɗa, in tana shayarwa za ku ga tana ta yi da yaronta, irin ana wasa, yaro yana shan nono, kana ɗan taɓa da cheek nashi, kuna ɗan wasa da sauransu. Tana shayarwa. A sai ta amarya ta je ta ɗora ruwan zafi akan wuta yana ta tafasa. Ya tafasa ma fa ta bar shi yana ta tafasa ya daɗa nuna da kyau. So baiwa Allah nan ta yi haka tana shayar da ɗanta, kamar da na gaya muku, suna wasa, ta riƙe hannun yaro ta yi wasa da shi, ta yi wannan da sauransu. Sai kawai ita amaryar ta je ta ɗauko ruwan zafi, sai ta zo ta bayan ita uwar gidan, daga bayanta sai ta waso wannan ruwan zafi. Min ita uwar gidan ta yi haka tana hankalinta na kan yarta. So sai ta zuba musu ruwan zafi, sai ta wurgar da ɗan, ita ɗanta ya ɗan same shi a kafa kaɗan, sai bayanta gaba ɗaya daga wuya haka ya ƙone da ruwan zafi. Aka ɗaga ta, aka ɗauka sai asibiti. Bayan Allah, aka je asibiti, hayya hayya, jinjiri kuma ruwan zafin ya ɗan taɓa shi a kafa kaɗan, ba sosai ba, amma ya ɗan ƙone shi. Kusan jikin jinjiri is very feminine, abu kaɗan ya taɓa wannan ɗin zai ɗan tashi. So kafar shi shi ma ya ɗan kukumbura, amma maman bayan ta gaba ki ɗaya gaskiya ta ƙone. Aka ɗauke ta aka kai asibiti, aka kira familin ta, aka ce mata to, aka ce musu ga abin da ya faru, kishiyar wacce fa ta zuba mata ruwan zafi. Shikenan, sai ana asibiti ga baki ɗaya familin sun zo, mijin yana wurin ɗin, sai ya zo mijin wai irin ran, kun san familin uwar gidan dole za su fusata, suna ta irin holo, wannan aure ya isa haka, kaza kaza, a zo na ana wulaƙanta ki meme. Sai baban ya ce ya sauwake wa yar shi. Bayan sun gama abin da za su yi, sai matan tana kan gadon asibiti ta ƙone sosai, sai ta ce ita tana son mijinta. Sai yan uwan gaba ki ɗaya, me a kona ki, a yi miki wannan, ki ce wai menene mijinki? To baban sai ya ce shi a sauwake wa yar, ita kuma ta ce tana son mijinta, kar a sake ta, ba ta so. Sai uban ya ce to daga yau ita ba yar shi ba. Yan uwan suka yi fushi, kowa sai ya tafi, sai ya bar ta asibiti. Akwai kalman da kafin baban ya ce a sake mishi yar shi, mijin ya faɗa shi bai ya so a ɗauka masa, kar a ɗauki maganan gidansa a kai kotu, shi baya so, in ji shi uwar mai gidan kenan. To shi ne maganan yayi wa baban zafi, ya ce ya sauwake wa yar. Don ana irin suna faɗa, ai sai an bi miki kadunki. Sai ya ce kar a kai masa maganan gidansa kotu, baya so. Sai baban ya ce to ka sauwake wa yata. Shi ne yar ta ce ni ina son mijina. Kun fahimce ni? So abun sai ya yi wa baban zafi da yan uwan duka sai suka yi fushi, sai suka ce, baban ya ce ba shi ba ita. Sai aka sallame yan uwan, suka barta asibiti, kowa kawai sai ya kama hanyar shi sai ya tafi. Aka barta, mijin ya yi ta jinyanta, ya yi ta jinyanta, ya yi ta jinyanta. Iyayen da sun yi fushi da ita gaskiya, uwa dai abun yana damunta da sauransu. So sun tafi, aka zo aka sallame ta, sai ta dawo gida, kuma still suna tare da amaryan gida ɗaya. Bata ce komai ba, irin amaryan tana tsorata, ta kasa sakewa. Uwar gidan ta nuna mata ba komai, ai kaddara ne. Suna zaune, suna zaune. Jama'a, ku biyo ni a part 2 ku ji yadda labarin nan zai kasance. Shikenan, ga ci gaban labari na. Kamar da na gaya muku, suka dawo gida, an sallame ta, ta zo tana zama. Ita amarya hankalinta bai kwanta ba, tana ɗan ɗarɗar da uwar gidan, ba ta sakewa. Uwar gidan ta ce mata kar ta damu, wannan ai kaddara ne, ya riga da ya faru, ya wuce. Shi mai gidan in ya fita hankalinsa baya kwanciya, yana yawan dawowa gida, yana ga kama abu zai faru. In ta fita ta tafi aikinta, kafin ta dawo ran girkinta, amaryan ta mata girki, ta yi mata shara, ta yi mata wanke-wanke, ta wanke yara, ta kula, tana ta yin dai abun da zai sa su zauna lafiya. Domin Ina ga da ta yi abun ta yi nadama, an mata faɗa, an ba ta laifi, an gaya mata laifin da ta yarda da laifinta. To yanzu tana ƙoƙarin ta gyara. Ashe ashe ita uwar gida kuma tana da shirin ramako a zuciyarta. Shikenan, ana nan ta bar su dukansu sanda da mijin da amaryan tun suna ɗarɗar nasu, ta yi kaman ba komi, ta nuna musu ai abu ya riga da ya wuce. Suka zama relax dukansu. Rana ɗaya suna zaune suna hira, sai ta je ta dama gyaɗa. Kun sa Hausawa suka ce ramuwar gayya ta fi ta gayya ko? Sai ta je ta dama gyaɗa. Shikenan, ta je ta dama gyaɗa, sai ta ɗaura a wuta. Ta bar gyaɗan nan ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. Duk masu yin kunun gyaɗa sun san yadda nake faɗa, abin da nake nufi. Ya tafasa, ya tafasa, tana zaune ita ma akan kujera, ta sake jiki, ta ba da baya. Ta zo ta saita tsakiyar kanta, tsakiyar kanta, sai ta juya gyaɗan nan akai. Da fatan kan da gashi da jikinta, fuskanta nan ya bi zane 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 zane, yadda ruwa ruwan gyaɗan ya bi haka ya yi ja ja ja, ya zazzanu. Aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Ta ɗauki ɗanta da yaranta ta sa a mota, sai ta tafi gidansu. Tana zuwa, baba ya ce, "Ban ce kar ki shiga min gida ba? Me ya kawo ki?" Ta ce, "Haba baba, haba baba, a cutar da ni iya wannan cuta, a ƙone ni da 'yata, a kona mu, sannan haka kurum ka zo ka ce a sake ni? Ai na cutu. Ka je asibiti ka gani. Ba ya ce kara kai magana gidansa kotu ba? To kara kai magana gidansa kotu." Tana kwance a asibiti, ita ma ta ɗana abun da na ɗana. Baban sai ya shiru, sai ya ga tunaninta ma ya kusan fi nasu. Shi yasa yake cewa idan rai ya ɓace, kada hankali ya ɓata. Jama'a, aka je aka kai asibiti. Familin ita matan suka tashi suka je suka tarar da gashin kanta da kada hankali ya ɓata. Suka je asibiti, suka je suka tarar da baiwa Allah nan tana kwance, gashin kanta ya haɗu da ruwa-ruwan gyaɗan ya mammannu, sai dai a kwashe gashin kai nan tas. To maganar da nake muku, bayan Allah, har yau wani wuri a kanta gashi baya fita. Sabar yadda gyaɗan nan ya, kun san gyaɗan ya yi zafi, shi ma da zafinsa in ya zo na daɗa dafa wurin zai yi, kuma daga tsakiyar kai ɗin aka fara zubawa ya bi jikinta. Da suka je, sai baban ya ce wa mijin, "To haka kuma ya kasance, eh, kuma kaga ba za kai maganan gidanka kotu ba ko?" Sai ita amaryan, ita uwar gidan ta ce mata, "To kin ga ba zance kai magana kotu, one one, sannan ina jiran takarda na gida." Sai suka fita suka tafi. Wani darasi kuka koya a nan, 'yan uwa mata? Kishin nan zai kai mu ya baro mu. Inda amarya na bata wannan abu ba, gashi dai daidai ramuwar gayya ake cewa ta fi ta gayya zafi. So mu haɗe a comment section, wani darasi muka koya, kuma in ke ce me zaki?